Dama abin da ke faruwa, in mutum na da taɓin hankali, an ce yana da takardar kwari. Yanzu haka yana shan maganin asibitin kwari. Ya hito yana wasu zage-zage. Abin da ya kasu mai girma gwamna ko cikin mukarraban gwamna a ya ƙara ce a kama shi, suna ne ya hita, saboda inda ya je ya ciwo bashi na wasu kamfuna, wata yattaya da ya kwanaki tare da wasu cikin abokan da ya taya da su, suka shaida mana cewa wannan tafiyar da suka yi bashi ya ciyo wa wasu kamfuna, kuma ya zo al'amura yanzu sun taɓarɓare mai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin iyawa ce da iko ne ya bani ka dama kawo wannan ziyara wurin kaɗan wasa. Kuma ziyarar gada na kawo, na ji daɗi sosai saboda na ga wuri ya ƙara inganta, ya haskaka. Da fatar Allah ya ƙara ya mabuɗi. Abu na farko da zan yi magana a kai ne akan wata hikima da daraja da baiwa da Allah ya muna na samun mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmed Aliyu Sokoto FCNA. Mai girma gwamna, duk abin da 'yan adawa ka faɗi da zage-zage da suka da na cikin Sokoto da wajen Sokoto, wallahi alhamdulillah ba shi a gaba ne ba. Abin da a gaban mai girma gwamna, inganta jihar Sokoto da inganta tsaron Sokoto da inganta talakawan jihar Sokoto da inganta 'yan siyasar jihar Sokoto. Kuma duk wanda a cikin jihar Sokoto ya ga alamu na ta tahiya akan haka. Ana taimakon 'yan siyasa, ana taimakon talakawa, an ba da tsaro gwargwado, an ba da motocin tsaro gwargwado, an yi hukumar Hizba domin inganta tarbiyyar al'umma. To wasu salailai da sun ka taso yanzu na wasu adawoyi waɗanda ba don komi suka waɗanda zage-zage da ɗumumuwa ba, saboda su rage ma gwamnati ƙarfi ta dawo ta kula da su. To alhamdulillah, mai girma gwamna ya ce shi bai social media, bai Facebook, bai Twitter, bai TikTok, bai WhatsApp, bai komai. Abin da ya shahe shi mulki na inganta al'umma. Bai jin kabali ya ji abin da ka faɗi, ya ji kila yana iya ɗaukan ma mataki ko wani abu, kun ba shi a gaba ne ba. Duk wani zagi da wasu ka yi na cewa an ba wani kashi ko an ba wata kashi ko an ɗaukan ma wata mataki, followers ɗina suka biɗa ga TikTok domin su samu kuɗi. Su maraukata masu sayan data suna kallon waɗannan, an maishe su sakar kai. Akwai wani tsoho ko kuma dattijo na wata jiha ma na je yana wasu ɗumumuwa, kuma ko shi TikTok ya kai, wanda ake ce ma wannan ta sunan nashi ya kwanta ne, wai zai kai ƙara kotun duniya saboda an ci zarafin wata, an yi mata ni, a yi mata ni. To mahi yawan su mutane na ɗaukar kamar wai mutane ne waɗanda ke business ne suke, duk kasuwanci ne. To mai girma gwamna, alhamdulillah, cikin taimakon Allah, abin da ya samu gaban mulkin inganta jihar Sokoto da talakawan jihar Sokoto da al'ummar jihar Sokoto. Akwai wani wanda samna jaki dan ban ɗokai ma mai hankali ba, dan dama abin da ke faruwa, in mutum na da taɓin hankali, an ce yana da takardar kwari. Yanzu haka yana shan maganin asibitin kwari. Ya hito yana wasu zage-zage. Abin da ya kasu mai girma gwamna ko cikin mukarraban gwamna a ya ƙara ce a kama shi, suna ne ya hita, saboda inda ya je ya ciwo bashi na wasu kamfuna, wata yattaya da ya kwanaki tare da wasu cikin abokan da ya taya da su, suka shaida mana cewa wannan tafiyar da suka yi bashi ya ciyo wa wasu kamfuna, kuma ya zo al'amura yanzu sun taɓarɓare mai. To abin da ya kaso ya samu mai kama mai ko kuma a kama shi, girma ne ya ɗaga, ya samu kuɗi da zai je ya rage wannan kwaramniya, ko kuma su in suna da niyyar kama shi in sun zo Najeriya, to kila za su raga mai saboda ganin yana cikin wagga hitina. To in Allah ya so, in ya yi zagi dubu, Su dubu, Baba Alu bai kula shi, mai girma gwamna bai kula shi. Girman da ya kaɗi bai yayi, wallahi zai mutu cikin walakanci da ƙasƙanci, saboda ba sana'a bace ta mutuntawa, ba sana'a bace ta cin riba. Abinda a cin riba, ko mu da kai tuwa mu ɗumumuwa ga Facebook ko wani abu, ba muna yin so bane saboda zagin wani. Duk wanda muke tare da shi, Baba Alu kowa ya sani. Duk ka taɓa illin Baba Alu ko mai girma gwamna, ko ni girman ka, sai mun hito mu ya ma raddi, sannan wala sai mun kalubalance ka. Duk wanda kun ka ga na ya magana a kai ne, wallahi ko ni girman ka jihar Sokoto ka taɓa Baba Alu ko mai girma gwamna, to zan hito in yi kariyar mutuncinsu, domin tarihin jihar Sokoto ba mu taɓa ɗan siyasa irin Baba Alu ba, ba mu taɓa irin mai girma gwamna ba.
Ba wanda za shi hana mu, inda wuri Allah samu, mu yanzu babu mai yarfa mu, kai za mu bi gwamnan mu, mai kare da haƙƙin mu, wanda bai bari a taɓa mu. Amadu na sarkin yamma, jalla mun gode ma. Kala mu wanda muke so jagora, ko ana sara ko sassaƙa. Giwa Baba Amadu ka zama turmi sharaka. Dan sarkin yamma.